Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na 10. Gane min hanya dai Hafsat. Ya mai girma mai shari'a, wannan cikin ba na ɗan uwana ba ne. Ta faɗa da bakinta cikin waye, don ba za mu taɓa yarda ta kawo mana bara gurbi a cikin dangi ba. Wallahi ba za mu yarda da shege a cikin 'yan uwanmu ba. Ta kai duban ta ga Zainab da tun sanda ta ji cewa tana da juna biyu ta ji wani irin shokin dukkan jijiyoyin jikinta. Ke, uban waye miki ciki? Wannan wace irin banzan tambaya ce? Yarinya, kowa dai ya san aure aka ɗaura mata da ɗan uwanku. Ba a tare kuke wuni ko kwana ba, bare har ku ce za ku sheganta ɗan halak. Ko ku yi shaidar ba abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta, tunda ba a gabanku zai zo ya yi ba. Maman Zainab ta yi maganar a fusace, idanunta na zubar da hawaye. Kar ku wani raina mana hankali, wallahi tun dare bai muku ba, ki sa ‘yarki a gaba ta faɗa miki a ina ta cikin nan, don ba za mu taɓa karɓa abin da ba jininmu ba. Alƙali ya dinga buga tebur ɗin gabansa yana tsawatarwa, ya isa, kowa ya nutsu, a yi shiru, ya isa haka. Komawa suka yi suka zauna suna rarar juna. Jama'ar kotun aka dinga kallon kallo ana magana ƙasa-ƙasa. Da ƙyar alƙali ya tsawatar aka yi shiru, lauyan da yake ɓangaren masu ƙara ya tashi tsaye yana faɗin. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na yi wa wacce ake ƙara tambayoyi. Kotu ta baka dama. Na gode ya mai shari'a. Ya yi maganar yana ɗan sunkuyar da kai kafin daga bisani ya ƙarasa gaban Zainab. Malama Zainab, shin ta ya aka haihu a ragaya? Juna biyu ya bayyana bayan kowa ya tabbatar da cewa babu abin da ya taɓa shiga tsakaninki da. Objection ya mai shari'a. Ya kamata a tsawatar wa Barista Sani domin wannan tambayar ta saɓa wa shari'a. Mace da mijinta, waye ya san sirrinsu? Wannan tambayar tamkar tozarci ne da son kunyata wacce ake zargi. Lauyan gwamnati da yake kare wacce ake kara ya yi maganar idanunsa kan Barista Sani. Barista Haidar, tambayar Barista Sani tana akan daidai. Komawa ya zauna fuska baba nuri, murmushi Barista Sani ya yi yana. Na gode ya mai shari'a. Kai duban shi ya yi ga Zainab da kanta yake kallon ƙasa yana faɗin. Za mu so ki fitar da mu duhu. Shin wannan juna biyun da yake jikinki na waye? Faɗar gaskiyarki shine zai taimaka wajen sauƙaƙa shari'ar nan tamu. Ta ya za ta faɗi gaskiya tunda babu tsoron Allah a ranta? Wallahi ba za mu taɓa yarda mu karɓi shege a matsayin jinin Umaru ba. Hajiya Laila ta yi maganar tana mai kafe Zainab da idanu. Alƙali ya doki tebur, hakan ya sa ta yi shiru tana mayar da numfashi. Kotu na sauraron ki. Menene gaskiyar abin da ake faɗa? Shin kafin ki kashe Alhaji Umaru, wani abu na aure ya taɓa shiga tsakaninku? Barista Sani ya yi tambayar idanunsa a kanta. Barista Haidar ya miƙe tsaye, objection ya mai shari'a. Lauyan wanda yake ƙara yana ɗora laifin kisa ga wadda ake zargi. Alhalin har yanzu zargi ake, ba a tabbatar ba. Barista Sani, a kiyaye. Na gode ya mai shari'a. Juyawa ya yi wajen Zainab wacce ta riƙe kanta, ji take ɗakin na juya mata lo ta faɗi tim. Mama ta sa ihu, Zainab! Duk da taretan da ake haka ta ture su ta ƙarasa gaban Zainab tana girgiza ta. Shiru, babu inda yake motsi a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, dan Allah kar ki tafi ki bar ni. Na shiga uku, wayyo Allah na. Iya kun cuce ni, ga inda kuke so ku kai ta sai ku sa ruwa ƙasa ku sha. Burinku ya cika. Jama'ar kotun aka yi cincirindo a kanta. Sannu, a hankali ta buɗe idanunta tana kallon ɗakin da take ciki. Ajiyar zuciya ta yi kafin daga bisani ta miƙe cikin ciwon jiki ta zauna a tsakiyar gada. Shigowar nurse ta sa ta kai dubanta zuwa ga ƙofar shigowa. Sannu Zainab, kin farka kenan. Kanta kawai ta gyaɗa tare da kawar da idanunta daga kanta. Karasawa ta yi gaban gadon tana faɗin, kina buƙatar wani abu? Kina so zan shiga ban ɗaki. Ajiye maganin hannunta ta ta fita, jim kaɗan ta dawo tare da 'yar sandar ta cire mata ankwa tana faɗin.
Ni da alkali zai biye mini da tun an kai ƙarshen kes ɗinki. Don raina mana hankali kike da ciwon ki na ƙarya, ana sa mu zaman asibiti a banza. Ko kallonta Zainab ba ta yi ba har ta shige banɗaki tana jiyo ta tana masifa. Yarinya ba kowan kowa ba sai shegen faɗin rai. Ki gama iskancinki, dole sai kin ɗanɗani zafin mutuwa kamar yadda kika ɗanɗana wa bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Da kin yi haƙuri ranki ya daɗe, marar lafiya baya son hayaniya, musamman ita da take da hawan jini ga kuma juna biyu. Me ya shafe ni? Ko hauhawar ruwa ne a jikinta? Ai ita ce ta janyo wa kanta. Shiru nurse ɗin ta yi mata tana gyara gadon da Zainab take a kai. Bayan ta fito, nurse ta kawo mata abin kari kaɗan ta tsakura ta aji. Har kin ƙoshi? Gyaɗa mata kai kawai ta yi, ita ma bata sake cewa da ita komai ba sai maganin da ta bata ta sha. Bayan ta koma ta kwanta, nurse ɗin ta fita. Lumshe idanunta ta yi, ya Allah ka ɗauki rayuwata na huta da wannan masifar da nake ciki. Hawaye masu ɗumi suka zubo a kan fuskarta. Gwaggo Hari tana zaune gaban mama tana sharɓar kuka. Baba Mashukur yana daga gefe tare da baba. To Maryam, ban san ta ina zan samu bakin baki haƙuri ba, domin ina zargi ko ma na ce ko mai ya faru da Zainab mu ne sila, sai dai Allah ne shaidar mu. Ba mu haɗa auren nan da wata manufa ba bayan kyakkyawan zato da muke yi wa mijin. Nagartarsa ce ta sa har muka dage akan a yi auren, saboda muna mata sha'awar halayyar shi. Cikin ajiyar zuciya baba ya ce, don Allah ku daina damun kanku. Na tabbatar da ba za ku taɓa cutar da jinina ba. Wannan abin da ya faru, ƙaddarar ta ce da ƙaddarar mu. Babu yadda za mu yi mu sauya alƙalamin ƙaddara, sai dai mu yi fatan Allah ya taƙaita mana al'amarin. Domin zuciyata ta kasa gaskata Zainab za ta iya kashe mutum mai rai. Sai dai kuma ban isa na ƙarfafa hakan ba, don zuciya ba ta da ƙashi. Sannan ita bata ƙaryata ba. Duk wata hujja ta gama tabbatarwa da ita ce take da alhakin yin kisan nan. Addu'a kawai za mu yi mu zuba sarauta Allah idanu. Shi ne kawai addu'a ce mafita tabbas. Bawa bai san gaibu ba, da mun san hakan zai faru, ina za mu tilasta a yi auren nan? Ai da mun haƙura da dai wannan masifar ta afku. Gwaggo Hari ta ƙarasa maganar tana sharɓar majina, ta sa haɓar zani tana share hawaye. Wannan maganganun da kuke duk ihu ne bayan hari. Menene ban faɗa muku ba? Menene ban faɗa muku ba kafin auren? Amma duk kuka yi biris da ita, kuka tilasta auren nan. Ai gashi an kai inda kuke fata a kai, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Wai Maryam, menene matsalar ki ne? Me yasa gaba ɗaya kike ɗaukar alhakin hakan a kanmu ne iye? Ni mahaifinta ko iyayena fin mu santa kika yi ne ko fin mu damuwa da ita kika yi? Ki sani muna jin ciwon hakan kamar yadda kike ji. Sannan idan an bi ta ɓarawo ai a bi ta mabi sawu. Me yasa sanda take cikin dokin zuciya ba za ki nuna mata illar hakan da zai janyo mata ba? Kika biye mata kina ɗora ta akan keken ɓera. Baba Mashkur ne ya ɗaga masa hannu. Kaga ya isa haka. Ba na son wannan kace na ci. Ko ma dai menene ya riga da ya faru. Sai dai kawai a kiyaye gaba. Mu yi fatan ganin mun fita cikin wannan yanayi, ba wai a dinga dawo da hannun agogo baya ba. Miƙewa ta yi a fusace, ko duka na za ku yi ban damu ba wallahi, amma dole sai na faɗa ku ne silar komai, ku ne kuka cuci Zainab. Da ba don ku ba da yanzu tana nan tana rayuwarta cikin farin ciki. Amma son zuciya da kwaɗayi ya sa kuka jefa ta a halin ni'yasu. Kanta ya yi kamar zai dake ta, da ƙyar suka janye shi daga gida. Gaba ɗaya a ranar suka juya zuwa Sulawa, fahimtar da suka yi zamansu a gidan rikici kawai zai haifar. Dr. Hafiz ya gyara zamansa a kan kujerar da aka tanada don masu jinya, idanunsa a kanta, kallonta yake cikin nazari kan tana kallon ƙasan gado. Zainab, na'am, ba kasafai nake shiga lamuran da ba su shafe ni ba. Shi yasa duk abin da bana ciki bana sa kaina a ciki. Sai dai ban san me yasa ba, nake ji na damu da ke, ya kuma kamata a ce na yi wani abu akan matsalar da kike ciki. Ajiyar zuciya yayi yana mai kawar da kallonsa daga kanta. Ki faɗa mini gaskiyar tambayar da zan miki, wanda hakan ne zai bani damar taimaka miki. Ji take kamar ta masa shiru, Sai dai kuma ta rasa me ya sa shi da Dr. Mansur take matuƙar ganin girma da ƙimarsa a idanunta. Bayan hannu ta sa tana share hawayen da suka kwaranyowa kan fuskarta, ni ban san me zan faɗa ba. To me ma zan ce? Kawai da wannan jan lokacin da kotu take yi, da an yanke mini hukunci, da yanzu na huta da wannan rayuwar da nake cikin azabar zuci da kunci. Miƙewa ya yi hannunsa cikin aljihun wandonsa yana magana ba tare da ya kalle ta ba. Ki haƙuri, ni ba na yi miki maganar ne domin na sa ki kuka ko damuwa ba. Sannan ki daina yawan damuwar nan saboda kina da juna biyu. Hakan zai iya shafar lafiyarki da jinjirin cikinki. Komai ya tsanani maganin sa Allah. Ki dinga addu'a, insha Allah mafita za ta fito. Daga hakan bai sake cewa da ita komai ba, sai fitar da ya yi ba tare da ko waiwayo ta yayi ba. Komawa ta ta kwanta tana shafa cikinta, ta rasa wannan irin bigire take ji game da cikin jikinta, farin ciki da shi ko kuma akasin hakan. Tabbas tana jin tausayin abin da yake cikinta. Mace ce ko namiji, Allah ne masani. Ina ma bebin nan bai bayyana a cikin wannan tsaka mai wuyar sanin da nake ciki. Wace rayuwa bebin zai yi a cikin al'umma da suka san komai game da uwar da ta yi sanadin zuwansa duniya? Shi kansa wace rayuwa zai tsinci kansa a ciki bayan ya zo ta wata irin murɗaɗɗiyar maudu'i na rayuwa? Ajiyar zuciya ta sake yi a karo na ba adadi tare da kwanciya rub da ciki tana ci gaba da sake-saken zuci. Mama na zaune tsakar gida ta sanya abinci a gabanta ta yi tagumi. Sam ta kasa cin abincin kamar daga sama ta jiyo murya a kanta. Ai in dai tagumi ne baki ko fara ba, dan ke da damuwa ko kafa baki sanya ba, tunda har kika sa yarki ta kashe ƙanina. Tanye tagumin ta yi tana kallon Hajiya Laila fuska a haɗe. Ai ita gaskiya ba ta neman ado ko mai ita ya bayyana ta, ita da kanta take bayyana kanta. Ina tabbatar miki da yardar Allah, Zainab Allah da kansa zai wanke ta, za ta dawo ta yi rayuwa cikin farin ciki da ‘yanci da yardar Allah. A lissafin lissafin ki ba, idan ma mafarki kike maza ki farka, domin matuƙar ina numfashi tabbas sai hukunci ya hau kan ‘yarki, sai ta je inda ta kai Umar. Ki rubuta wannan ki ajiye. Ta gyara tsayuwarta cikin jijjiga jiki ta ce, ba wani abu ne ya kawo ni ba, bayan jaddada muku mu ‘yan uwan Alhaji Umar ba za mu taɓa karɓar cikin Zainab a matsayin jininmu ba, domin abin da kowa ya sani har ya koma ga mahaliccinsa bai taɓa kusantar ta ba. Don haka ku nemi uban cikin ‘yarku tun kan dare ya yi muku. Juyawa ta yi ta bar gidan tana zazzaga masifa har tana bige Raliya da ta zo tun bayan shigowarta. Mama ta kasa cewa ufan har Raliya ta zauna a gabanta tana sharar hawaye. Ki haƙuri da duk abin da za ki ji ko ki gani mama. Insha Allah komai zai wuce. Allah zai wanke Zainab da abin da yake cikinta. Haɓar zaninta ta sa tana goge hawayen da ke fuskarta. To Raliya, bayan haƙuri kan me zan yi? Yau ga inda kafiya ya kai ƙawarki. Hakan sai ya zame miki izina da duk 'yan baya. Hakika na sani ni ma da nawa laifin da na dinga biye mata. Da a ce ban goya mata baya ba, da duk hakan ba za ta faru ba. Ina matuƙar tausayinta, musamman abin da yake cikinta. Allah ne kaɗai ya san cikin jikinta na waye. Tunda duk abin da za ta fito ta faɗa ba yarda za a yi ba. Za a ɗau hakan a matsayin kare kai. Wallahi Raliya, na tabbatar da damuwa na sa mutum ya mutu lokacinsa bai yi ba. Tabbas da yanzu na jima a kushewata. Ina cikin tsananin damuwa da baki ba zai iya furtawa ba. Duk mai son Zainab dole zai shiga damuwar halin da take ciki. Ga lamarin ya zo da sarƙarƙiya. Ita ko mu ba za mu iya warware shi ba. Allah kaɗai ne ya san gaskiyar abin da ya faru. Mu dukufa da faɗawa Allah shine zai warware mana komai. Allah ya iya mana. Amin. Bar na gyara gida. Ki daure kuma don Allah ki ci abincin. Ta yi maganar tana cire mayafi. Likita da kansa da tunani, ikon Allah, ku ne kuke hana mu yin tunani saboda illar da yake janyowa, kuma sai gashi da kanka kake tunanin. Ami ta maganar tana karasa zama kujerar da take kusa da shi. Ajiyar zuciya ya yi tare da kai dubansa gare ta, ba fa tunani nake ba Ammi, kawai gajiya ce. Ba tunani kake ba nake ta yi maka magana baka ji ba, har sai da na zo dab da kai.
Sannan kuma ka sa abinci a gaba sai juya cokali kake. Faɗa mini me yake damun ka, Hafiz? Ganin ta kafe shi da idanu ya sa ajiye cokalin yana miƙewa tsaye, idanunsa a ƙasa. Da gaske fa ba komai, kawai gajiya ce. Ya ƙarasa maganar yana mai barin wajen da sauri. Abincin kuma da ka bar ni da shifa zan ci zuwa anjima. Bin bayansa ta yi da kallo har ya fita daga falon. Ɗaukar remote ta yi tana faɗin, ruwa dai baya tsami banza. Idan ta yi wari kuma ma ji ai. Hafsat ta shigo da sallama da fara'a tana amsa mata sallamar tana faɗin, Hafsat, daga ina da yamman nan? Na fito gidan Anto suna ne, na ce bari na biyo mu gaisa. Kya dai faɗi gaskiya, ni na tabbatar da zuwan nan ba nawa bane. Ko a waya yaushe rabon da ki kira a gaisa? Rufe fuskarta ta yi tana zama kan kujerar da Hafiz ya tashi tana dariya ta ce, A Ammi, da gaske wajen ki na zo. Ki yi haƙuri, makaranta ce ta riƙe mu, shi yasa ban samun lokaci sosai. Ina wuni, lafiya lau, to Allah ya taimaka. Ya mutanen gidan, fatan kowa lafiya? Duk suna lafiya lau. Aisha kuwa na nan? A'a, ta fita tare da Mansura sun je duba kawu Malam. Eh kuwa, mu ma jiya mun je mun duba shi ne da Umma. Na ga jikin nasa da sauƙi sosai. A gaskiya in dai jiki ya tafi a haka alhamdulillahi. Yanzu kuwa Hafiz ya bar nan. Ban sani ba ko yana ɗakin shi ko kuma ya fita. Miƙewa ta yi tana faɗin, bari na duba shi don na ga motarsa a waje. To ai da kin ci abinci sannan sai ki tafi. A'a Ammi, na ƙoshi. Yanzu ina dawowa. Ta fice da sauri. Ja'ira, dama ina san zuwan nasa ne ba nawa ba. Cikin sa'a ta samu ƙofar ɗakin a buɗe, hakan ya sa ta kutsa kai ba ko sallama ta shiga. A kwance ta same shi a kan katifa, idanunsa rufe kamar mai bacci. Zuba masa idanu ta yi, jikinsa babu tufafi sai gajeren wando. Ji ta yi kamar a ce tare suka yi kwanciyar nan. Lamshe idanunta ta yi kafin daga bisani ta buɗe tana murmushi ta ƙarasa wajen. Yaya Hafiz? Buɗe idanunsa ya yi yana miƙewa da sauri. Menene haka? Ya za ki shigo min ɗaki ba sallama ko kuma izini? Tura baki ta yi, to menene dan na shigo ɗakinka? Ba ɗakin mijina ne na gobe ba? Tsaki ya yi tare da janyo jallabiyarsa da take a gefe, bayan ya sa ya sauko daga katifar ya fita daga ɗaki. Cikin takaici ta bi shi tana faɗin, wai duk menene? Kawai dan na kawo kaina shine za ka wulaƙanta ni? Har ya kai ƙofa ya tsaya tare da juyowa yana kallonta. Me yasa kike da ƙarancin fahimta ne a komai? Ki yanzu kina ganin daidai ne ki dinga shigo mini ɗaki bakatatan? Ba na amsa. To menene a ciki? Na ga dai ba ɗakin wani na shiga ba. Ɗakin ka ne, mijina na gobe. Na gobe kika ce, sai ki jira har ranar ta zo sannan. Ba na so ki daina, matuƙar kina so kar mu samu matsala. Juyar da kanta ta yi gefe tana faɗin, na ji, me yasa idan na kira ka baka ɗagawa? Sannan kuma baka kira na ko da ka ga kiran nawa. Ayyuka ne suka yi mini yawa shi yasa. Sana agogo sarkin aiki. Wato baka da lokacin kira na. Na kira ma baka da lokacin ɗaga kiran nawa. Idan na yi ƙorafi baka so na kuma ka ce ba haka ba ne. Ya kamata ki fahimce ni Hafsa. Rashin kira ko ɗaga kira ba shi ke nuna ba na son mutum ba. Koyaushe ina so ki zama mai yi min uzuri. Ya kamata kuma ki fi kowa fahimtar halina. Yaya Hafiz, rikita ni kake yi a koyaushe. Masoya nawa nake gani nake kuma tare da su. Duk ba haka suke yi ba. Amma kai kafin ma ka zo gidanmu wani aiki ne. Kiran waya ma sai ka ga dama kake ɗagawa. Kana ɗauka ko maganar kirki ba za mu yi ba, za ka ce kana aiki. To ta ya zan yarda kana sona? Ta ya zan yarda ka damu da ni? Menene kuma abin kuka? Don Allah ki fahimce ni. Da ba na son ki, mai zai sa har na kai kuɗin aurenki? Kawai yanayina ne hakan, sai ki dinga haƙuri da ni. Ni kaina ba na jin daɗin wannan yanayin. Kuma toshe kunnuwanta ta yi, ta bi ta gefen shi da sauri ta fice tana kuka. Riƙe kan sai fuskar sanna nuna yanayin damuwa, ya kasa ko da motsawa daga wajen da yake. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.